Asirin sa mutum dole. Idan kana son ka saka mutum dole ya yi ma abu, ko ya yi niyya ko bai yi niyya ba, to wannan asiri ne wanda za ka saka mutum ya yi ma abu dole. Eh, ko kana son wata mace, kana son ta yi ma wani abu, kuma ka yi ka yi ta yi ta ƙi, ko kina son wani saurayi, kina son ya yi maki wani abu, kuma kin yi kin yi ya ƙi, ko kuma a gwamnatance, a siyasance, ko a wani guri na sarauta, ko a wani guri a gwamnatance, ko a wani guri na aikin gwamnati, ko a kasuwanci, ko a siye da siyarwa business, ko a wani abu, duk dai inda ka tsinci kanka a rayuwarka, in dai akwai abin da kake so wani ya yi ma ya ƙi yi ma, to ka daure ka aikata wannan asirin duk inda kake a faɗin duniya. Wannan asiri ne wanda in dai kana son ka saka mutum ya yi abu, mutum fa sai ya yi abun ma abin ya wuce, sannan zai dinga tunanin wai ya aka yi ma na yi abu kaza. Abu ne ake so a saka mutum ya yi abun dole bai yi niyya ba. To wannan asiri ne na sa mutum dole ya yi abu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso da sauran mutanen faɗin duniya gaba ɗaya. To muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka dare da rana. Muna godiya sosai sosai. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai a cikin wannan gida mai albarka, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na saka mutum dole. Eh, in kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai. Wannan asiri ne wanda za ka sa mutum ya yi ma abu bai yi niyya ba. Asiri ne na sa mutum dole, ko mace ko namiji, kowa zai iya yin wannan asirin. Kina da saurayi, bazawari ko miji ko wani ubangida, kana da budurwa, bazawara ko mata ko wata uwar ɗakin ka, kana so ka sa ta ta yi ma abin da ba ta yi niyya ba, ko a gwamnatance kana da wani ubangida ɗan siyasa, kana so ka tilasta shi ya yi ma abin da bai yi niyya ba, ko kuma wani mutum a wata masarauta ko a wani government house ne ko a matakin ƙasa, duk inda kake a duniya, ko a kasuwarku, a garinku, a ƙasarku, a jiharku, a unguwarku, a gidanku ko cikin 'yan uwanka, danginka da sauransu, duk dai abin da ya zama so kake ka sa a yi ma abin, ko an yi niyya ko ba a yi ba. Mutum da ka ce abu kaza, yana sauri, yana kyarma, jikin shi na tsuma ya yi ma abin ba tare da ya tambaye ka ya aka yi, ta yaya, me yasa ba. To wannan asiri ne na sa mutum dole. Yadda ake yin shi, ana samun allon ƙarfe na azurfa, sai a rubuta. Akwai allon ƙarfe normal, akwai kuma allon ƙarfe wanda aka yi shi da azurfa. To na azurfa ake samu, sai a rubuta wannan zalukan da wannan hatimin. A tsakiya za ka rubuta sunan wanda kake so ya yi ma abun, ko sun kai mutum 1000 ka rubuta sunansu, ko mutum ɗaya ko nawa ne ka sa sunansa a tsakiya, sai ka ɗora allon ƙarfen a kan wuta. Yau aka ɗora wannan allon a kan wuta, yauwa yana ɗaukar zafi, kai kuma kana yin lazumin tabbat yada. Ana son a yi tabbat yadan nan ƙafa 124,000, 124,000, adadin mursalai kenan. Wannan aikin a kwana 3 buƙata ta biya. In kai ko ke baƙo ne, sai
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe.
ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora.